Assalamu alaikum. Bayan mun kammala magana akan koyon rubutun Larabci, mun san kuma ƙa'idoji da nasihohi da ya kamata mutum ya kiyaye. Yanzu kuma za mu fara magana ne akan yadda mutum zai kyautata rubutunsa na Larabci, ta yadda zai zama rubutunsa yana da kyau kuma yana yinsa bisa ƙa'ida. Wannan shine darasinmu na farko. Za mu fara da alif, wadda haka ake rubuta alif. Shi bai da wani matsala. Mutum ya lura da kyau, kawai zai yi shi a tsaye. Wannan abun da ya shafi alifun kenan. Wadda shi kuma wannan alif, in ka lura za ka gan shi alif yana da hamza a kansa. Don haka yanzu abin da za mu yi shine, duk wani harafi, kar kuma mu manta, za mu rubuta shi ne a tsaye ba tare da karkacewa ba. Yanzu mu fara da yadda ake rubuta hamza. Za ka fara ne kamar wadda za ka rubuta da'ira, kamar wadda za ka rubuta zero, to sai ka ɗan ja ka wuce, sannan sai ka dawo da shi baya. Ina fatan an lura. Za ka fara kamar za ka rubuta da'ira, dubi da kyau, kamar za ka rubuta zero, amma kar ka haɗe. In ka zo sai ka ɗan wuce kaɗan, sannan sai ka dawo ka sauko, sai ka fidda wannan. Mu sani da kan ainun da kan hamza duk ɗaya suke, shi yasa za ka iya yin haka, kaga ka mai da shi ainun ko gainun. Da kan ainun da kan hamza duk ɗaya suke. Za ka rubuta kaman zero, sannan kar ka haɗe. In ka zo kusa sai ka wuce, sannan sai ka sauko, sai ka ɗan fidda ɗan wannan ƙafa ɗin. Za ka yi shi ne a nitse, kar ka yi gaggawa. Dole yana buƙatan in dai kana son rubutun ka yi kyau ka nitsu. Lura da kyau. Yanzu kuma za mu tafi yadda ake rubuta harafin ba. Shi kuma ga ɓangarensa na farko. Wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin nau'o'in ba kenan. Ka gani? Za ka ja shi sannan sai ka ɗago. Wannan ɓangare na uku kenan. Wannan ɓangare na biyu shine wadda a ƙarƙashinsa in ba'un ne za ka yi ɗigo ɗaya, in kuma ta'un ne za ka koma sama a wannan saitin ka yi ɗigo biyu, in tha'un ne za ka yi ɗigo uku. To wannan haka ake rubutawa. Amma mu lura da kyau, wannan ta'un da tha'un da ba'un duk ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Baka da matsala. Yadda za ka rubuta wannan haka za ka rubuta wancan. Amma abun lura a nan shine za ka iya rubuta haka kuma. Lura da kyau. Me bambanci tsakanin waɗannan guda biyun? Kaga wannan ɗan saman ya tashi, amma ya rabu da layi kenan, akwai ɗan wani tazara tsakanin ƙasan ba'un ɗin da layi. Amma wannan kaga duk a jikin layi yake, a haɗe da layi yake. Kowannensu daidai ne, wannan daidai ne, amma wannan na farko da muka yi shi ya fi inganci. To wannan abun da ya shafi ba'un kenan, wadda a nan za mu dakata. A darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abun lura a nan shine ya kamata mutum in zai yi ya nutsu, kuma kar ya zama na ya yi gaggawa, ya bi a hankali, kuma ya zama na cewa ya maimaita misali kamar sau 100, sau 50, sau 30, saboda iya wahalan da ka yi wa rubutu, iya haɗin kan da zai baka. Maganan gaskiya kenan. Ba abu ne da za ka same shi rana ɗaya lokaci ɗaya a sauwaƙe ba. Dole ne yana da buƙatan, kamar yadda komai yana buƙatan ka ba da hankali, ka ba da jikinka, to rubutu ma in kana so ya kyau yana da buƙatan ka ba da hankali, ka ba da jikinka, ta yadda zai zama na cewa ka kai zuwa ga inda ake so ka kai. Mu lura da kyau, ba na gaggawa ba ne. Muna fatan Allah Ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu, ya kuma ba mu ikon amfana da lokutanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.